Yarje mani abu mai kyan gira, wanda ka wanzar da shi a fili karara, fadaɗinka Ubangiji da ke sarrafa kaddara.
Jamu muje mai gida.
Kam da katar babu shi sai a gidan mai gida, na ƙyale mai faɗa da wanda suke mun raɗa. Ko za a gutsutsura ni sannan a markaɗa, sai na yabi mai gidanmu ko ba sautin kiɗa. Allah ka gan shi dai shi ɗaya ne ke nufi, dan faɗin rayuwarsa amsan dukkan nufi, dan tsarkin zuciyarsa ainihin ma'arifi, in ka amsa ilahu dan saka mun tallafi. Allah ka daɗa masa yardar ka gaba ɗaya, Allah ka zuba mani sansa cikin zuciya. Amin ya rabbi na samu gama lafiya, alfarmar annabin da kake wa jiniya.
Jamu muje mai gida, duk daɗi ko wuya ba zan taɓa ƙyale ka ba.
Ban daina kiransa ba ko rana ko dare, na san ko me na ce kan na faɗa ya kure. Ƙara daɗa mai satin da shi ka kware, zan sa alin gidansa kafin in karkare.
Jamu muje mai gida.
Bana tashi haka duk sanda na zo muku, na daɗa gaishe da ku masu mukami uku. Bana ƙaunar su duk wanda yake ja muku, kowa ne in ya bar ku nai mai saki uku. Amsa maka dole ne sai da idan kai kira, tilas in yunkura in tafi ba na jira. Ko rana ko dare tudu ko gangara, zan bi ka uban gidanmu ko za a yi hantara. Ya ci ban rabbana ya farkon faruwa, kai ne a saman sama ya na saman koluwa. Ya gaibin suljalalu baka fassaruwa, dan kafin rayuwa ka san me ke faruwa.
Jamu muje mai gida, duk daɗi ko wuya ba zan taɓa ƙyale ka ba.
Annabi duk ɗan halaki baya taɓa ja maka, annabi sai ɗan haram shi ne zai ja maka. Kai mai jawa rasulu zo nan na gaya maka, komai daga gan shi an yi dan sanadin me maka.
Jamu muje mai gida.
Allah ya yi duniya da kishiyar duniya, da abin da ke ciki duka gabaki ɗaya, wanda ya zo a ido da wanda yake gaibiya, duk ya kage su dan baha mijin Mariya. Ni ko na turnike akan mamakin haka, wai a cikin kauni ne ake jawa mai maka. Duk wanda ya jawa shugaba na ya hallaka, ba a samun rabo sai an so me maka. In ƙara tuna muku masu yawan mantuwa, ba dan annabi ba babu batun rayuwa. Dai shi aka yi rayuwa shi ya yi mana garkuwa, shi ya faɗe mu a inda ba ma taɓa faɗuwa.
Jamu muje mai gida, duk daɗi ko wuya ba zan taɓa ƙyale ka ba.
Al'ummar annabi me muka wa annabi, shi kuma me ya gaza bai mana ba annabi. Ce ya koya mana tsafta da ladabi, yau shirka ta bare a alfarmar annabi. Alfarmar annabi ba ta iya irguwa, alfarmar annabi Allahu yake ruwa, alfarmar annabi komai ke rayuwa, alfarmar annabi ta zarce kwatantuwa, alfarmar annabi san ba ta kidayuwa, alfarmar annabi jirgi ke tasuwa, alfarmar annabi tsuntsu ke firuwa, alfarmar annabi dabba ke tafiya, alfarmar annabi mutum ke tafiya, alfarmar annabi dukkanmu muna ciki, alfarmar annabi ta jewa mai jan ciki, annabi sarkin duka komai ƙauna ta yake, maciji ne ma yake, giza-giza saka yake, wuciya sheka take. Kai a isar annabi da mu harshe da yake, hankaka hidima yake, barewa ne ma take, zaki hidima yake. Kai a isar annabi jaki ladabi yake, ruwa bushewa yake, itace kuka yake, wata tsagewa yake, rana tsaiwa take, dutse wanka yake, har ma magana yake. Kai Nake har tafawa nake. Ya mai raba arziki, ya mai waje mai ciki, mai nasu da falaki, ya mai kyawun jiki, ya ƙarshen kwarjini. Ku buɗan ko zan gani in ce alasa banani, kai ɗaya mun ka sani, Allah kai ya sani, ba zan canza ka ba, yaban wani ba zan yi ba, ba zan ansa kiransa ba, kalabinsa ban ji ba, idanu bai gan shi ba, kunne bai ji shi ba, da san ka muke shagala. Ibada ta annabi, ɗariƙa ta annabi, karatu na annabi, tunani da annabi, zikiri na annabi, salati da annabi, zama tashi annabi, muradi na annabi, ka dafa mana annabi, ja mu muje mai gida. Allah ya yi rantsuwa akan girman annabi, Allah ya yi rantsuwa da al'ummar annabi, an sassauta mana alfarmar annabi, an buɗe rahama a alfarmar annabi, an rage sallah alfarmar annabi, an ba mu alwala alfarmar annabi, an ba mu taimama alfarmar annabi, mi wanka mi ado alfarmar annabi, mi wankan juma'a alfarmar annabi, mi zakka sadaka alfarmar annabi, mu karanta mu riƙe alfarmar annabi, har ma mu haddace alfarmar annabi, mu gana da Ubangiji alfarmar annabi, bukatun mu ayi mana alfarmar annabi, sannan mi kuskure a yafe dan annabi.
Ja mu muje mai gida, duk daɗi ko wuya ba zan taɓa ƙyale ka ba.
Jagai ya ja duka ya mai wada bai ciki, ba a turje maka sannu mafi arziki. Ja makasai jahili da katon munafiki, na ga makagin ka kai ya baiwa rai da jiki. Ka ja gayya a nan, ka ja gayya a can, ka faɗa Allah a nan, ka faɗa Allah a can, ka ja sallah a nan, ka ja sallah a can, mun ka na zo murshidi ka amsa mun gani nan. Shaidar Allah kake, lauyan Allah kake, sifikan Allah kake, daraktan Allah kake, amanar Allah kake, difendan Allah kake, yaya zance maka komai na raya ka wuce.
Menene abin da kake so ka faɗa?
Abin da nake son faɗa daga annabi ba wani, kowa gawa ne an binne tintini, sai kadarin miƙidar sirri mai yaɗuwa, zartacce ran Ubangiji na gaban mantuwa, wanda yake fircin da baya iya canzuwa, shirin sana Allahu ne baya taɓa kariwa, ba a iya tsai da shi in yayi nufin zuwa. Gaban sa da bayan sa rabbi ne yayi mai garkuwa, na daɗa gaishe da kai tasirin rayuwa, mai matsayi mai yawa wanda muke wa hawa, dalilin taron ashar mai filin lahira, tsiran duka an biya ushi a ga mai kausara, mai babbar korama macecin sun fitara, mai daraja number one kai ne dai makura, ga waje dukkan kwashin amsa kai ke jira, ka bayyana duniya kuma ka cika lahira, kowa kai ke jira kai kuma baka jira, kuma komai sai da kai ya rahamar gafara, ya ɗawi sun ilawu mai tafiyar cincira, da ɗaɗɗe baka tsufa ba kullum da kyau kake, ka furci da gani furci ma ya shige, ka wuce dukkan isa kai ne dai sayyidu, tun daga nan sai na gane babu ya kai shahidu, mai hajarar aswad da mai dutsen kukudu, wanda yake rabuwa guri da yawa ko huɗu, manzanni ma agun su kai ɗaya ne mai gida, an biya A to Z sun ce ma mai gida, sahabbai ma A to Z sun ce ma mai gida, malakai ma A to Z sun ce ma mai gida, amma na arzi ma sun ce ma mai gida, sharafa'u suna faɗi annabi ne mai gida, ulama'u suna faɗi annabi ne mai gida, hukama'u suna faɗi annabi ne mai gida, ukala'u suna faɗi annabi ne mai gida, shehunai ca suke annabi ne mai gida, shu'ara'u faɗi suke annabi ne mai gida, ko shedan ya sani annabi ne mai gida, Abu Jahil ya sani annabi ne